Ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafar sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hurɗan. Ko a ranar Lahadin da ta gabata, zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio sun kara da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Joga FC a babban filin wasa na Ahmad Musa da ke kan titin Yakowa a nan cikin garin Kaduna, inda tuni zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV suka yi abin da suka saba, inda suka zuburbuɗi 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Joga FC da ci 5-4. Ga kuma yadda aka gudanar da wannan wasan. Bayan kammala wasan ne muka keɓe alƙalin wasa inda muka ji ta bakinsa game da yadda ya ga wannan wasan ta kasance.
Gaskiya wasan ta yi kyau.
Ko?
Sun buga da kyau kuma ba wani al'amura wanda hainiya haka. Gaskiya ƙwallon ya yi kyau.
To ya kake ganin yadda aka fafata?
An fafata da kyau.
To baka ganin ka nuna san kai ka nuna?
A referee dole wancan za a same shi. Dole a same ka, wani yana son ka, wani bai son ka. So haka rayuwar referee yake.
Haka mun sake jin ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka samu halartar kallon wannan wasan.
Sunana Musa ɗan kaka. Wannan wasa wasa ne wanda ya burge kowa a wurin nan. Kasantuwan yadda DITV Alheri Radio suke da 'yan ƙwallo suka fito ga baki ɗayan suke fafatawa da waɗannan mutane. In ka duba ka ga yanayin yadda suke rarraba ƙwallaye, haka ya nuna akan cewa DITV Alheri Radio sun iya ƙwallo kuma suna da ƙwararrun 'yan ƙwallo waɗanda ake ce musu all timers. Haka ya nuna cewa sun san me suke yi. Dan gashi nan daga farawa baka ga yadda suka fara jefa ƙwallo ba. Ai ina ganin cewa wannan ƙwallon da suka fara jefawa na farko ya isha misali, sun ƙara na biyu, yanzu maganar nake da ke ana 4-2 ne. Kaga haka ya nuna akan cewa DITV Alheri Radio suna da zakakarun 'yan ƙwallo kenan.
Daga ƙarshe muka keɓe waɗanda suka samu buga wannan wasan inda su ma muka ji ta bakin su.
Sunana Abubakar Ahmed Aliyu. Da farko dai na ɗauka cewa gaskiya mutanen da za mu lalasa, saboda ina tunanin kawai abun nasu ya tsaya ɓangaren jarida da rahotanni da sauransu, amma kuma gaskiya da muka shigo filin sai na ga abun ashe ba haka ba gaskiya. Gaskiya mun ji a jikinmu gaskiya, amma nesa za mu ƙara gyaran Allah, za mu ƙara taro su nesa insha Allah.
Sunana Shakir Abubakar. Gaskiya duk da ruwan sama da aka dinga yi yau, alhamdulillah, amma gaskiya wasa yayi kyau yadda ya kamata. Kuma duk wanda suka zo kallon wasan nan, alhamdulillah, kusan kowa ya ji daɗin abin da ya faru a wurin. Kan lura zaka ga mutane da yawa suna ɗauka cewa in sun zo wasa da mu, tunda an ce musu ba koyaushe muke ƙwallo ba, in sun zo kawai za su ci mu. To shine muke son mu nuna musu cewa wannan sunan da ake kira mu ana cewa unbeaten, to wannan sunan da ake kira mu ana cewa unbeaten, to mu ne unbeaten ɗin nan, kuma unbeaten ɗin nan yana nan har yanzu.
Sunana Nafi'u. Mun dan saboda baki ne kuma muna so mu sada zumunci, sai muka dan ba su suka ƙara ɗaya ƙarshe. Amma mun lallasa su kawai dai sun dai samu sa'a mun bar musu sun ci ɗaya, amma akwai return leg insha Allah.
Sunana Awal Abdullahi. To dama ai kaman yadda masu bibiyan mu a kowane lokaci muka buga ƙwallo sun riga sun san yadda muka saba. Dama irin waɗannan wasanni na sada zumunci da muke a kowace Lahadi mukan buga a ci mu mu ci, amma mafi yawanci mun fi ci. Ko a wannan ranar ma mu ne muka ci, mun ci su kuma za mu ci gaba da cin Allah ya yarda.
Sunana Charles J. Abba da aka fi sani da Random Hit. Wasan da kamar dama inda muka yi tunani haka wasan ya kasance. Dama mun zo da niyyar mu ci su kuma haka ya kasance. A wasan gaskiya ta yi daɗi saboda.
Gabaki ɗaya an ji daɗin ƙwallon. Ƙwallon kuma ba wani hayaniya, inda ba wata injury, ba komai dai an buga lafiya lau. Ko ni ma da nake injury da dama ban ma cika so buga wasan. Yau dai kam na buga kamar minti 10, kuma da injury na taso ta tashi sai na dakata, na fita aka canza ne a wannan wasa. Wasan da ta yi kyau inda muka ci su ƙwallo 5-4.
Sunana Abubakar Aliyu Bukar, wanda aka fi sani da MC Arewa. Abu yayi kyau, za mu ce wasa yayi kyau, domin idan ka duba yadda aka shafa bal ɗin, a mun ci su 5-4, a muka lallasa su. Dan ma dai kawai an ce a ɗan ɗaga kafa ne, in ba ka ba dama da 5-2 ya kamata a tashi. Aka ce a ɗan ɗaga kada ya yawa saboda su a joggers mutanen mu ne, sai muka ce to bari mu ɗan ɗaga musu. Ai mu duniya ta gani, ba mu muka kamo su ba. Kafin a buga wannan wasa duniya ta gani sun zo, har an yi shiri da su, suka ce abin da yasa saboda sun ji DITV Alheri Radio na cin mutane, shi yasa za su zo su kuma su ainihin lallasa DITV Alheri Radio. To sai dai da suka taho da kansu muka ce musu za su iya, suka ce eh. Su suka neme mu kuma muka amsa goron gayyata, muka zo kuma muka ɗan zazzage musu ne, ba yawa, biyar ne.
To da fatan waɗannan wasanni da kafin sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hurɗansu zai ƙara danƙon zumunci a tsakani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye.